Ciki dai yanzu ya fara girma, gashi tana son cikin, ita yarinyar tana son mijin yayanta, shi ma yana son yarinyar kuma yana son cikin, baya so a cire cikin ko wani abu, amma ya rasa ya zai daita don ƙanwar matarsa ne, kuma har yanzu suna tare da matansa. Ya yi tunani, ya tunani, ya rasa ya zai dabu. Shi kuma dama su biyu na gurin mamansu, kuma iyayensu suna son shi sosai, da shi da kanin shi ne kawai aka haifa. Da ya ga abin ya kulle mar kai, sai je samu maman. Dama komai ba ɓoye mamansa, abu iya abu ɗayan da ba gaya mamansa shine wulakancin da matan shi take mata. Ba ya taɓa gaya maman, don gaskiya za su samu matsala da matan shi sosai ta gane tana ba yaron ta azaba. Da abin ya kulle mar kai, ya je samu maman ya gaya mata gaskiya, abin ya mata zafi, ta ce ya zai haka, wani irin abun kunya ne yake so ya ja musu haka. Abun ya dame ta, ya dame ta, amma ta tuna cewa za ta samu jika sai yake mata daɗi. Sai yake ce maman ko a cire cikin ne? Sai ta ce a'a, bara a cire cikin ba, wallahi ba wanda zai kashe mata jika, tunda ta dai tana nema, ba wanda zai kashe mata jika, za a san mafita dai. Su riga da sun yi zunubi na ɗaya, bare kamata sake su yi na biyu su cire ciki su kashe mutum ba, ba za a yi haka ba. Ita za ta nema mafita. Amma matan shi ta sani, sai ce gaskiya matan shi bata san me ke faruwa ba. Ta ce to za ta san dai yadda za a, amma gaskiya abin da ya bai dace ba, ai da zai nema ko wadda a ce wata waje ne da yanzu sai a ɗaura musu aure, amma a ce wannan kanwar matansa, ai abun nan bai daɗi ba. Sai ta ce to akwai ta 'yar uwanta a wani gari, tana zama a Gombe ne, ko za ta tura ta wurin. Sai ta ce ta tura ta gurin ta yi me? Ku biyo mu a karo na gaba ku sha labari. Assalamu alaikum.